Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu mai farin jini, wato Madubin Rayuwa. Sunana Amina Lamido. A tare da ni akwai
Maryam Ibrahim Bello.
Kamar yadda ya zo a littafin Sifatu Saumun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan. Shi watan Ramadan wata ne na alkhairi da albarka. Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wannan wata ɗimbin ni'ima da kuma falala masu yawa. Na farko, watan Ƙur'ani ne. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Ƙur'anin shi mai girma da daraja domin ya zama gyaruwa a cikin mutane. Ya saukar da shi ne a watan Lailatul Qadri da ke cikin watan Ramadana mai albarka. A Suratul Baqara aya ta 183, Allah subhanahu wata'ala ya ce, Ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta azumi a gare ku kamar yadda aka wajabta akan wanda suka zo kafin ku, domin ku samu taƙawa. A Suratul Baqara aya ta 185, Allah subhanahu wata'ala ya ce, Watan Ramadan wanda aka saukar da Alƙur'ani cikinsa shiriya ce ga mutane da bayyanarwa shiriya da kuma rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Duk wanda ya halarci watan a cikin ku to ya azumce shi. Don haka ya zama dole ga dukkanin musulmi su azumci watan Ramadana. Na biyu shine ɗaɗɗaurewar shaiɗanu don mutane su samu ƙarfin ibada. Kulle ƙofofin wuta da kuma buɗe ƙofofin aljanna. A wannan wata mai albarka, sharri yana ƙaranta a duniya ta yanda ake ɗaɗɗaure maridun aljanu da sarƙoƙi yanda ba za su iya kuɓucewa ba su ɓatar da mutane. Kamar yadda a watanni da suke baya da ba Ramadana ba, sukan iya ɓatar da mutane ta sa mutane saɓon Allah da dai sauransu. Amma a watan Ramadana, wannan wata ce ita kaɗai da ake ɗaure wa'annan shaiɗanu da aljanu domin mutane kar su samu kowane irin distraction daga ibada. Sai na uku, Lailatul Qadari. Daga cikin falalar watan Ramadan akwai Lailatul Qadari, wanda dare ne da yafi dare guda 1000, yafi watanni guda 1000. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi watan Ramadan ne saboda an saukar da Ƙur'ani a cikinsa. Don haka ya zama dole a keɓance wannan dare da wani yin aikin alkhairi da dai sauransu. A yau ni da abokiyar aikita za mu yi magana ne akan tsarabar watan Ramadana ga al'umma.
Kashi na farko.
To Maryam, shi watan Ramadan kin ji falaloli da fa'idodin da ke cikin shi.
Na'am.
Amma kuma sai ki ga mutane da dama ba su la'akari da wannan abun. Bari mu fara da a ce matasa kafin mu zo kan masu aure, maza da mata kenan.
Tabbas Amina, kin ga yanzu watan Ramadan wata ce mai tsarki wanda aka keɓe shi ƙwara ɗaya fa watan nan dai shi dai take fa a shekara a ce. To kuma kin ga idan aka yi shekarar nan ai ba lallai ka san ko za ka kai wani shekara ba. Kuma ana sai ki ga matasa yawanci akwai masu dai yin addinin waɗanda kuma ba sa yi kuma suna nan. Wasu sai ki ga ma sai su fake da ulcer. Ulcer su fa baya tashi ba fa Amina, sai lokacin azumin nan sai ki gani wani mutum a lokacin yake sanin ma yana da ulcer. Wasu kuma sai ki ga eh tabbas, wasu kuma sai ki ga gaskiya ne.
Ƙaryan ciwo kenan.
Akwai wani program da ake yi nake sauraro Amina. Wata mata sai ta kawo tambaya, ta kira, don za ka iya kira a program ɗin sai ka faɗi me tambayoyinka da sauransu. Amina, matan nan ta kira, kin san me tambayanta? Mace ce fa, kuma ba ƙarama ba. Daga ma jin muryan kin san cewa eh wannan babban mace ce. Take tambaya, wai idan yanzu hakan nan aka ɗauki abinci, ka ɗauki abinci za ka ci, irin ka ajiye kaman ka ajiye lokacin sahur za ka ci. Sai ka tashi sai ka ga an ɗauki an cinye abincin.
Babu abinci.
Za ka yi azumi ne ko ba za ka yi ba? Ki ji wani irin tambaya da Allah.
Wato idan babu abincin sahur saboda an ɗauke ba za ta yi azumi ba.
Tabbas, eh to ki ji.
Kin ga tana neman excuse kenan, tana neman hanyar da ba za ta yi azumin ba, har ma take tambaya don ta justifying ɗin abin da take sa ma ranta, tana gani kamar ba haka ba.
Kuma ba wai kuma ta nuna cewa tana da ciwo ba da idan ba ci abincin ba zai cutar da ita.
Ba wai to ire-iren wa'annan ɗin abubuwan sai ki ga wani fa da lafiyan shi fa, kuma dan shi kawai matashi ne, gani yake ai kamar irin ibada bai wajabta a kansa ba ne, kamar sai suke gani kamar kila sai sun girma, ko irin kamar akwai abin da suke cewa sai irin a ce maka a'a ai da sauran lokaci, sai na girma tukunna zan yi ibada.
A'a, babu sauran lokaci.
To amma haka ake ɗaukan abun. To kuma an manta mutuwan nan fa tana ɗaukan ko har da yara ma wanda ma bai iso duniyan ba, mutuwan tana, saboda me zaki ga wani ma a cikin cikin uwarsa kuma ya rasu.
Babu sauran lokaci. Sosai.
Haka ne, bai zo duniya ba.
Akwai kuma wa'anda za ki gani su za su yi azumin. Eh, yana iya yiwuwa a ce baka da lafiya. In baka da lafiya da gaske ne, ai ya ma zo cewa idan baka da lafiya za ka iya ajiyewa. Ka yi shi daga baya, ko kuma wanda idan ma ba su da halin yi ɗin gabaki ɗaya za su iya ciyarwa.
Tabbas. Ka ce. Tabbas.
Yana faruwa. Amma kuma akwai wanda su suna iya azumin, za su yi azumin. Sai kuma za ki ga kawai ana azumi, an ɗauki azumi yanzu, musamman a hostel lokacin da nake university. A hostel sai ki ga ka ɗauki azumi ga baki ɗaya an yi ni, ko a ce ana bacci dai, an yi ni ana bacci.
Kila ko sallah ma baka ma yi ba.
In an tashi daga baccin nan sai kuma ki ga an ɗauka fim ana kallo, ko kuma a yini ana kallo. Don wani lokaci za ki ga bayan sallah ne da kwana 2 haka, ko kuma a cikin azumin ma wani lokaci shine muke yin exams. To a makaranta muke yin a makaranta muke yin azumi.
Tabbas, second semester haka.
To za ki ga Maryam, wallahi mutanen nan za a yini ana kallo, kallon fim. Kallon fim.
Ki ga fa kallon asara.
Kai ba abin da kai, ba abin da kai kana azumi baka tsaya kai baka yi ibada ba, kai baka karanta Qur'ani ba, kai baka yi komai ba, kai kawai shikenan kawai an tsaya ana kallon fim.
Kai baka wani ibada ba bayan azumin ma baka wani ibada.
Akwai kuma wanda na gansu, musamman maza da yawa masu yawo a cikin gari ina a cikin mota. Haka za ki ga suna kunna waƙa suna jin shi a watan Ramadan. To watan da aka ce shaiɗanu ma an zauna an ɗaure su, an ɗaure shaiɗanu, kenan ku ne shaiɗanun kanku.
An ɗaure su tabbas. Eh mana, kenan ya zama eh mana kai ne shaiɗanin kanka tunda dai har ba za ka zauna kai ibada ba a lokacin.
Kai ne shaiɗanin kanka. Tunda Allah ya ɗaure shaiɗanu saboda kai ka samu ka yi ibada, babu wani distraction, babu komai.
Tabbas kuma baka to kuma baka yi ibadan ba duk da ɗaure sun da aka yi, kenan ka gani kai ne shaiɗanin kanka.
Kai baka yi ba, kai ne jin waƙa, kai ne kallon fim.
Tabbas.
To ina amfanin wannan? Me amfanin azumin?
Babu gaskiya. Babu amfanin wannan azumin.
Idan an zo an sha ruwan ma shikenan.
Ai in an sha ruwan nan yawanci sai ki ga to jiki ya mutu, sai ki ga kawai ba abin da kake sha'awa sai dai kwanciya.
Jiki ya mutu. Shikenan.
To kin gani shikenan ka tashi azumin ma gaba ɗaya zero.
Azumi babu.
Tunda kai baka yi ibada ba.
Baka yi ibada ba.
Wannan azumin ne kawai dai suna kana azumi ne kawai, ba wani ibada, ba kai karatun Qur'ani ba, sai ki ga har ma fa azumi ya wuce.
To,
Kamar mata yanzu hakan nan, haka zaki ga mata kamar macen aure, zaki ga gaskiya akwai ayyuka da yawa da mace take yi.
yawwa, matan aure akwai ayyuka da yawa, musamman sabbin amare masu yin su potato roundabout aka ce ko menene.
Akwai ayyuka amma duk da haka. Lallai kai kice masu yin abincin girke-girke kala-kala.
Kin san su 'yan first Ramadan with Habibi.
Tabbas.
Za ki ga an zauna an shiga kicin tun bayan azahar, za a shiga kicin, wasu tun safiya za a shiga kicin a zauna a haɗa wannan, a yi wannan, a yi wancan da sauransu da abubuwa duka. Ke baki samu kin yi ibadan ba. Kin zauna ga baki ɗaya lokacin kin ƙarar da shi a cikin kicin, kina girka wannan, kina girka wancan.
To ai Amina, in kin taɓo su ba, in kin taɓo mu mata masu yin haka, sai ki ga za mu ce miki to ai akwai lada akan a wannan yi ma miji hidima.
Akwai lada, akwai lada sosai, akwai lada, akwai lada, amma kuma ko da a ce kin yi wanda bai kai wannan ɗin ba, shi ma akwai ladan fa. Kuma shi ladan nan wani lokaci ne baki samun shi. Abincin nan fa kina yin shi tun kafin Ramadan ɗin ma kina yin shi. Amma gashi nan wannan lokacin ya zo da zaki yi amfani da lokacin a'a ki karanta Qur'ani, a'a ki ta su neman gafara, ki ta kin gane dai ibada dai kala kala, abubuwa da yawa da zaka yi baka yi shi ba, kai ka je ka zauna a kicin kai wannan kai wancan, ana zuwa ana shan ruwa jiki ya mutu.
Tabbas, ibada kala-kala. Ai ma yawanci Aminatu, ai idan ma har za ka yi aiki, kamar dai bari in ce kamar yawanci idan ai sai aikin da za ka fara na buɗe baki zai zama ai sai dai kamar lokacin la'asar, ko da yake ya danganta, wasu sai ki ga la'asar ɗin sun gama komai ko already sun saka a cikin flask.
Eh, la'asar su.
Wasu kuma da la'asar ɗin ne tabbas eh, wasu kuma sai ki ga kawai su kuma daga bayan la'asar ɗin nan, kamar wasu ba su son abinci yayi sanyi su ci, to sai ki ga yawanci kamar daga la'asar ɗin nan ake farawa.
Eh to haka in yaso sai su yi amfani da bayan la'asar ɗin zuwa magariba su ɗan yi ibadar su. Eh, akwai wannan.
To kin gani in kai preparing time ɗinka, in ka saka lokacinka akan ƙa'ida, ka san ka ware ma kanka lokacin yin ibada. Amina, ai yanzu kan ma ai baka da lokacin hutu.
Babu.
In dai ka saka kanka kana aiki aiki, kana wasu abubuwan, zaki gani duk ran, the whole day zai ƙare a wannan ayyukan da kike yi. To kin gani dole ne ki ware kanki mai yin ibada. Idan baki ware lokacin yin ibada ɗin nan ba, kamar ki sa awa 2 haka nan ko awa 3 lokutan nan dole ko da kina da aiki sai ki bar shi.
Yawwa, create kai creating timetable, ki zauna ki zana yanda wannan lokaci na kaza ne, wannan lokaci na kaza, wannan lokaci na kaza.
Tabbas, sai ki bar wannan awa 2 ɗin nan ko na 3. Tabbas, awa ɗin nan kuma awowi 3 ɗin nan in kika saka, kin san ko da me kike yi a lokacin, in dai lokacin nan na yin ibada ɗin nan yayi, sai ki yi shi. Allah za ki samu. Sai ki ga wasu ma fa, sai ki ga Ramadan gaba ɗaya ba iya an sauke Qur'ani ba.
Ba a yawwa da wannan ma.
Wasu kuma sai ki ga kai gaskiya suna da himma, ki ga wasu su sauke ma har sau uku. Sai kai ta mamaki ta ya suke suke saukewa.
Har sau uku. To har sau ɗayan ma za akwai wanda za ka na yi ai bayan kowane sallah ka samu lokaci ka karanta Ƙur'ani.
Tabbas, ai to a ce kila kin ga kaman kana zuwa aiki, kila baka da lokaci irin da safe in ka je aiki ɗin kin ga ba za ka dawo da wuri ba, dole dai sai ka dawo daga aiki. In ka dawo daga aiki kuma za ka shiga cikin kicin. In ka dawo daga aikin nan, ni kan Qur'ani nan ma ai ko kana kan gadonka ne ko kana kwance za ka iya karatun Qur'ani.
Kana kwance za ka iya karanta shi, za ka iya, za ka iya.
To balle ma yanzu da abu ya mana sauƙi, ko a cikin waya ne ma za ki gani za mu iya mu karanta.
Ko a cikin waya za ka iya, haka ne.
Don haka nan kawai ko da dare ma bayan isha ɗin nan ka gama asham ɗinka, kin gani sai ka iya ka kwanta ma kana karatun Qur'ani, kana hutawa, ka jefi tsuntsu biyu da me ake cewa takobi ɗaya ne ko me Hausawa suke cewa. To haka kin gani ka wannan ɗinka kafin sani kin riga kin saukan Qur'ani.
Kafin ka yi saukan Ƙur'ani, ka yi saukan Ƙur'ani.
To to amma sai ki ga kwata-kwata babu.
Kuma ka shi ma dare, dare haka. Yanzu idan ka samu ka ɗan kwanta, ba a ce kar ka yi bacci ba, ka ɗan kwanta da wuri, za ki iya samu ki tashi kafin lokacin sahur ɗin nan dai, ka ɗan samu ka yi ɗan sallolinka, ka yi sallolinka, ka roƙi Ubangiji buƙatu da yawa.
Haka. Na'am, kin san ko ba lokacin azumi ba ma dama dare ba gaba ɗayan daren ya kamata ka yi bacci ba. So in ka saba da wannan, kin gani kamar da dare haka nan zaka zo ka tashi kafin dai asuba ɗin nan yayi, zaka tashi ka ɗan yi ibadunka kafin nan lokacin asuba yayi, ka yi sahur ɗinka, shikenan kin ga ka huta. Sai ka ƙara kwanciya kuma, in ma na kwanciya ne, in kuma na zuwa aiki ne, ka shirya kanka ka je aiki. Shine Amina.
Haka ne. Kin ga akwai inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka haramta mishi ayyukan alkhairi a cikin wannan watan to yayi asara. Wanda kai kana zaune dai a ce wannan wata da aka keɓe shi, wannan wata duk falalan da ke cikin shi da alkhairan da ke cikin shi da su abubuwan da ke cikin shi, a ce kai kana zaune gashi nan fa in kana son aikin alkhairin ga hanyar da zaka bi ka samu duk abubuwan da kake so ka samu Allah ya ƴanta ka.
A gaskiya babban asara ma. Tabbas. To Amina, yanzu ko a ina ne aka ce miki shaiɗanun nan fa duka a kulle fa suke.
Amma kai ka ce kai ba za ka yi ba. A kulle suke.
Lokacin Ramadan ne kaɗai fa zaka iya ka ɗauki lokacin ka kai ko menene ma da daddare irin hankalinka a kwance. Unlike other watannin sai ki ga duk abin da zaki sai ki yi.
Hankalinka a kwance. Yanzu ban san ko ni kaɗai ba ne Maryam, ba ki ganin irin peace ɗin da kake idan Ramadan ya zo, irin peace zaki ji akwai kwanciyar hankali da ni'ima da kake samu a watan Ramadan?
A tabbas akwai ni'ima, tabbas haka ne. Wannan haka ne tabbas.
To amma kai ka ce kai ba haka ba. Ga su abubuwan da ya kamata kai a'a kai kawai ka zauna ka miƙe ƙafa, ka naɗe ƙafa, ba za ka yi komai ba.
Wani lokacin ma Amina sai ki ga sallah ma ba za ki iya ki yi shi ba.
Ba a yi, ba a yi Maryam, na gaya miki a hostel ina ganin su duka lokaci in gaya miki ga ba abin da suke da lokacin su.
Tabbas. Sai ki ga wasu kan kwata-kwata ba za ki ga sun tafi ba. To ki ji ma a hostel ɗin ma ki gani Amina, ba wai dafa abinci za ka yi ba, ba komai ba.
Su dai kawai yunwan banza suke yi, babu kana kwance daga kan gado ne, kana kwance daga kan gado.
To, to, kai kaɗai fa iya ƙwallin ranka. Sai dai idan za ka yi buɗe baki ka nemi ma kanka abin da za ka yi, shi kenan fa. To me zai hana ka yin ibada a lokacin, Amina?
A wa'azin Isa Ali Pantami yake cewa a watan Ramadana kullum kullum daga safiya har zuwa kafin a sha ruwa Allah yake rubuta list ne ake yi na bayin da Allah zai ‘yanta su. Gashi nan an ‘yanta ka daga wuta. Kullum abin da ake yi kenan.
Allahu Akbar. To ki gani Amina, idan baka yi wannan ba kam ai to ya sunanka kenan.
To da daddare shi ma akwai wani list ɗin da za a yi shi, shi ma waɗanda ake ‘yanta su daga wuta. Bayi. Ki duba ki gani kullum tun daga ran da watan ya kama har a gama, ki duba ki gani.
To ki gani fa. Ki ji ma falalan kuma in ba wannan watan azumin ba ina za ka samu wannan?
Sannan shi ma Lailatul Qadari da aka ce wannan daren ya fi dare guda 1000.
Haka ne.
Sannan ya fi watanni guda 1000.
Tabbas.
To menene zai sa in kana su ibadan ma a wannan kwanaki 10 na ƙarshen shine za ka yi special one, ka zauna ka ware lokaci. Akwai wanda suke za ki ga sai su ce suna irga odd night ɗin, kisan da ake cewa ko daren a'a 27, 27, 20 da yawa, to sai kiga wasu zauna su ce su bari kawai su yi bacci sai a wannan daren ne sannan za su
Eh, na gane, eh, 21, 23, 25 da 7. Tabbas sai a lokacin. Haka ne Amina, akwai wasu zaki ga sai a wannan daren zaki ga sun tashi lokacin ne suka san su tafi masallaci.
a tafi masallaci a je a yi tahajjud,
Eh, a je a yi sallah a wurin. To a hakan zaki gani sai ki ga idan kamar yau kwana na 22 ne ki ga ba za a je ba.
sai a je a kwanta a ce ai ba shi ba ne.
Sai a tsallaka tabbas, eh, tunda ba yau kam ai ba a tsammaci Lailatul Qadr a cikin daren yau ba, don haka sai ki ga an huta.
Kuma kin san yadda ma muke ɗaukan azumi yanzu, wani lokaci sai ki ga wasu sun ɗauka yau ne, wasu sun ɗauka gobe, ba a taɓa sanin wanne ne daidai ɗin, yawanci haka ne yake faruwa.
Haka ne, kin san kowane wata da kowane wannan da nashi, sai ki ga wasu sai su ce miki wai, wasu kan ma Amina sai su ce sai sun ga watan da kansu. Wasu kuma sai su ce wai sai ni kan ba sani ba ko sai sun taɓa watan ne kafin nan suke yadda su ɗauki azumi. To sai ki ga wasu fa bayan an yi kwana 3 da ɗaukan azumi a lokacin su kuma suke ɗaukan azumin su.
Kwana 3?
Sai ki ga ya bari a yi ta to a yi ta baba da gaske.
Har kwana 3?
Kin san akwai wata anti na ba yar babanmu. Ita kuma kin san da irin aka fara azumi ta ɗauki azumi da mu. Sai ta tafi ƙauye, sai ta je a ƙauyen kuma ba su ɗauki azumi ba. Da ba su ɗauki azumi ba sai ta ci gaba ba ta rufe bakinta ba. To ranar sallan su sai ita ma ta yi. Yadda za ki san har fa sai da lokacin sallan su kin ga dai ba su ta riga su ɗauka. To a haka kuma ta yi fa sallan, ta jira sai da suka yi sallah tukunnan ta yi sallah. Kin ga ita kuwa ta fi mara mutane.
Oh, to a'a, ta fa fa ta fa ta fa. To masu kallon da sauraron mu, lokaci na hararan mu. A nan za mu dasa aya. Sai kuma don Allah a samu a yi amfani da wannan watan Ramadanin. Mu samu mu zauna mu fi ƙarfin zukatanmu. Ibada mu samu mu yi shi, ko za mu samu mu shiga daga cikin ‘yantattun bayi, ko ba haka ba Maryam?
A haka ne Amina.
Abu ne wata ɗaya.
Mu yi amfani da wannan wata mai albarka don mu samu falala.
Mu yi amfani da dama. Wannan dama ne Allah ya ba mu.
Tabbas.
Saboda mutane ga su nan da dama ba su samu sun gani ba. Ba su kai ba, mutane da dama sun mutu.
Haka ne. Haka ne, kuma ba mu san ko za mu sake ganin wani ba. Don haka gwara kawai tabbas na ƙarshe.
Yawwa, yana iya yiwuwa wannan shine watanmu na ƙarshe. Wannan shine Ramadan ɗinmu na ƙarshe. Don haka sai mu samu to make use of it, mu samu mu san cewa eh, kai ma da kanka ka san cewa kana da wannan connection ɗin tsakaninka da Allah.
Mu yi amfani da shi ta hanya madaidaiciya.
Ta hanya madaidaiciya.
A rage duka sauran abubuwan da ake yi lokacin da ba azumi ba, za a iya ci gaba da shi idan azumi ya wuce. Don haka a daure, a daure, a daure, don abin da ka saba yin shi, shi yake bin ka. Idan ka saba jin waƙe-waƙe, da Allah sai ka sa shi a hold tukunna.
Kin dai wata guda ɗaya ma, wata ɗaya fi sabilillahi, wata ɗaya?
Wata ɗaya ne fa ba za a iya sai a gani kaman kake gani kaman irin shekara ne tun da ka riga baka saba da wannan.
To, wata ne guda ɗaya, kuma idan muka zauna muka duba za mu iya jin tafsir gaba gashi nan ga nan su Sunna TV su ina tafsir kala kala za mu iya ji.
Tabbas kowanne ka zaɓa an
In kun je kun ji kun saurara za ku ji falala da fa'idoji da albarka da ke cikin wannan watan Ramadan ɗin. Wallahi tallahi idan mun saurara za mu san cewa dole ne ma wannan opportunity ne da aka ba mu, da Allah ya ba mu.
Haka ne, uwar gida kuma sai a yi ƙoƙari. Akwai ayyuka, akwai abubuwa, mu ma mata ne mun fahimta mun sani. Amma a daure a yi amfani da koda a ba ma kai koda wata, sorry, koda awowi guda 3 ne ko zuwa 5 a rana. Ki ɗan yi haƙuri, ki ba ma kanki ki lokacin da za ki ba wa kanki lokacin yin ibada.
Ɗan keɓance da zaka na ibada.
In Allah ya yarda za a dace.
Haka ne. Insha Allah za a dace. Sannan su ma sannan su ma mazan da za ki ga sun zo, an je aiki an dawo, sai a zauna a falo a naɗe ƙafa, ba za a shiga a ɗan taya ki aiki ba.
Allah ya ba mu albarkan da ke cikin watan. Wasu kan ma gaskiya ya kamata kam.
Idan ba za ka taya ta ba, idan akwai mai wanda za ka kawo taya ta babu laifi. In akwai halin ɗaukan mai aiki.
To ni Amina ina ma laifi, ina ma laifin ka taya ta ɗin da kanka.
Idan ma babu mai aikin, yawwa,
Dan wasu abubuwa dai ai ba wai gazawa ba ne, ba wai ta gaza ba ne, ba wai kuma za a kira ka mijin hajiya ba ne. Kuma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yakan taimako a gidansa. Amma sai ki ga mata mazan mu musamman ma na arewan nan sai ki ga a ce wai ya za a yi kaza, ai mace ce aka santa da yin kaza. Dan Allah dan taimaka a rage mata ayyuka, watan azumin nan akwai aiki da yawa. Amma ɗan yi ƙoƙari a rage mata ayyuka, kai ma za ka samu lada, ita ma har ita ma ta samu nata ladan in Allah ya yarda.
kai ma za ka samu lada. Masu kallon da sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin
Maryam Ibrahim Bello.
ni Amina Lamido, ina muku fatan alkhairi.